To, kai tsaye muna tare da Sarkin Shanu. Kwana biyu ɗin nan kwatsam sai aka ji muryarka ta fito tare da Musa Kamarawa, a inda ma yake ce maka baba, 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 kuma yana cewa sai an bashi kayan shi. Farko muna so mu ji wai menene alaƙar ka da Musa Kamarawa?
To, alaƙar mu, ba mu da alaƙa a zamantakewa, amma 'yan uwantaka, akwai 'yan uwantaka. Musa Kamara, ni ƙanin baban shi ne, ƙanin uban shi ne. Cikin mu guda da uban shi. Wannan ita ce zamantakewa, alaƙar mu ta jini da shi, amma zamantakewa ta harka bana harka da shi, ba tare nake da shi ba.
An ji yana cewa baba, ba zan ban maganan nan ba sai an bani kaya. Wai wane kaya ne ma wai ake magana?
To, na farko Musa Kamara, ka san zan ce kusa in ce shi ɓarawo ne, bandit ne, domin yana goya ma bandit baya, kuma 'yan sanda sun kama shi, kuma ya yi confess, ya tabbatar da shi yana tare da ɓarayin nan, yana tare da 'yan bindigar daji, domin ya ce da kai ne shi Turji amini ne, kuma tare suke, kuma duk abubuwan da za su yi tare suke. To, shi an mahwarin ma lokacin da an ka rungumi sulhu, Matawalle ce to tun da kun ce ku 'yan Zamfara kun ce in yi sulhu, to da wa zan yi sulhu? Ina suke waɗanda za a yi sulhu da su? Sai aka ce ai akwai wasu waɗanda suke da alaƙa da su, irin su Musa Kamarawa. Sai aka gayyato Musa Kamarawa don shi yana tare da Turji. Duk hudar da suka yi tare da Turji suka yi, duk abun da aka yi tare da Turji suka yi. Aka gayyato shi, shine Musa Kamara ya zo ya shiga gaba gaba wurin sulhu. Wurin sulhun nan Matawalle na cewa ya damƙa musu amana su je su yi magana da mutanen nan. Abinda duk mutanen nan ke so shi zai musu domin a ba kashe mashi mutane. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya musu, ya ba su dusa. Sun zo sun ce suna son dusa su ci da dabbobinsu domin kada su shiga gonakin Hausawa kuma wata fitina ta tashi. Haka ya ba su da su. In an ka ba ku dusa za ku bar faɗa, za ku bar kashe-kashe, za ku bar kidnapping mutane na. Sun ka ce yasa aka ba su, yasa Musa Kamara ya ce ya sai ya ba su. So wannan shine alaƙa shida wannan. To, kayan da yake cewa yana cewa sai an bashi kaya ne, ni kaina a cikin wannan magana da yake ma, wallahi ni ban san ko inda irin kaya ba, sannan ban san abun da an kai mishi ba, amma ni dai na san da cewa an kama shi ya so truck na yaƙi ma Turji daga ƙasashen waje aka ce, kuma an kama Musa Kamara. Kuma da yake ba waya nake da shi ba, tun da yake ta kira na, yana ta kira na, yana prison, na yi blocking ɗin shi. In fact, sai da ya kai karata ga sauran yan uwa cewa na yi blocking ɗin shi, na yi blocking ɗin shi. Nace to dole yi blocking ɗin shi, don ni dai ba ɓarawo bane, ni ba bandit bane, ni ba informer ba, ni ban da alaka da wani ɓarawo. Babu inda da ni da ɓarawo mun karu, babu inda da ni da bandit mun karu. Tsakanina da bandit sama da ƙasa ne, nisan sama da ƙasa ne. Saboda haka ba yiwuwa mai alaka da su, mai hudda da su, mai so musu kayayyaki, kuma in yi in bau waya te ko da ɗan uwana ne ina hudda da shi, ni ba zan iya wannan ba.
To, cikin mura bidiyon da ta fita, mai girma dakta, ana cewa shi kamar shi Musa Kamarawa ya janye wata magana ko ya bashi za a bashi kan kamar wacce magana ce ake so ya janye, ko akwai abin da kuke nufi da magana?
Ni ne on my own, a matsayina na uba ne, ina da haƙƙi in yana cikin matsala, yana cikin damuwa, in bashi shawara. Ina da haƙƙi in yana cikin damuwa in yi ƙoƙarin fitar da shi, in dai damuwan nan bata yi ƙarfi na ba kuma in bai cutar da jama'a ba. So na ga cewa ya yi zaman gidan yarin ga yana cikin matsala, an kama shi. Lokacin da aka kama shi an ka kai shi gidan yari, ya daɗe can ai kotu kuma ta sallame shi, ta ce ya koma ya tafi gida. Bayan ta sallame shi, akwai mutane da yawa da suka gani suka ce bai kamata a sallame shi ba. Ministan tsaro ya ce a kamo shi duk inda yake, a dawo da shi gidan yari. To akan wannan ya sake sa wani ya kira ni, ya ce don menene, don Allah don Annabi in shiga magana ta, don yanzu kotu ta sallame shi kuma minista ya ce shi bai yarda da wannan sallama ba, dole sai an kamo shi. Don haka don Allah yi ma minista magana, don Allah don Annabi ya ƙyale shi, ya taimaka mishi, zai zo ya yi tuba. Na gaya ma minista, minista ya ce shi ba zai shiga wannan magana ta bandit ba, in hitar da bakina. Tun daga nan na ƙyale shi, ne banza da shi. To wannan abun da ya taso, ni da kaina a matsayina na uba ne, kanin uba ne, ciki guda, yan uwanmu duka suka roƙe ni, suka ce dan Allah dan Annabi in san wanda zani a dakatar da al'amarin ka, saboda Musa ya samu sukuni, ya samu zaman lafiya, shi za a taimaka ma. Hakan Musa ya kira ni, suka sa Musa, suka ce don Allah in ya kira ni in ɗoka. Ya kira ni in ɗoka.
In good faith na ce mishi, abin da nake so da kai, wannan magana da kai ta ƙazafi ma minista, kai ka san ƙarya ka kai. Minista dai ba ɓarawo ba ne, minista dai ba ɗan ta'adda ba ne, minista dai ba bandit ba ne, minista bai supporting bandit. Minista ya yi rantsuwa ya ce wallahi tallahi idan ya san yana tare da 'yan bindiga, ko yana tallafa masu, ko yana ba su kuɗi, ko yana yi masu wani abun da za, ko yana jin daɗi, kada Allah shi mishi lamuni daga nan zuwa gobe. Amma tun da ya rantsuwan nan har yanzu lamuni Allah ka mishi, which means ba ya tare da su ba. Wanda duk yawa ga rantsuwa dole a tabbatar da ba ya tare da su. Mu da ya ɗauka aiki mun rantse kamun a ba mu appointment namu. To tun da haka nan ne, kai ka san ƙazahi kai me, ka je ka yi denouncing wannan ƙazahi cikin condition ɗin da ba shi kenan.
Ita ce magana da kuke
Ita ce maganar da muka yi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, na rantse da Allah minista bai sani ba.
To amma in dakta, in kana cewa ba minista bai sani ba, cikin maganganunka ka ce kwamiti uku ne, da kai da Yazid Shehu Dan Fulani da lauyan shi.
Abun da yasa na yi hakan saboda ya zama convince cewa ya je ya yi denouncing In jawo kalamai ne, ni mai na jawo ra'ayi ne.
Kalaman janyo ra'ayi ne.
Ya dai san ina tare da minista, kuma ya san da cewa duk wani magana da ni tare ni ce na yi da minista da ta tabbata, saboda ina tare da shi, ina cikin makusantan shi. So ni tsakanina da Allah da Annabi na tambayi minista, ya ce ba ruwa ne da wannan magana. Amma ni ina son in jawo ra'ayi ne, ka gane ko?
Na ɗan uwanka.
In yi mishi magana matsayi ne na dan uwana, saboda yan uwanmu gaba ɗaya sun dame ni. Ka gane? Nan kuma yana yi ma minista ɓatanci, ni kuma ina tare da minista. So ya za a yi a ce ni yana dan uwa garan, kuma minista yana mai gidana, ban da wani mai gida, kuma ya nemi taimako na kuma in kasa yi.
Ya nemi taimakonka.
So shi yasa nake jawo ra'ayin shi, don ya ce ba zai yi ba. To ina jawo ra'ayin na ce na yi magana da minista, kuma na sa an sa kwamiti da ni da Yazid da lauyanka. Don haka ka zo za mu zauna mu yi magana, kai ka jaye kalamanka, mu kuma wannan kwamiti za mu yi ƙoƙari mu fito maka da kayan nan da kake ta magana, don mun ba san komai na yi ba, amma za mu fito maka da su.
To amma dakta, shi cikin Musa Kamara kalaman shi yana cewa mai girma minista ne yanzu ya daɗe yana yaudar da shi, ya mai akwai wani abu da yake shiga tsakanin su ne na alƙawarin da aka
Abinda ai shi ya cuci mai girma minista.
Ta wace hanya?
Abin da ya sa ya cuce shi, lokacin da aka ce za a yi wannan sulhu, na faɗa maka mai girma minista bai san Musa ba, bai taɓa ganin Musa ba. Amma da sulhu ya zo, sai aka ce mutanen Zamfara suka taso suka ce suna son a yi sulhu. To kuna son a yi sulhu? Eh, muna son a yi sulhu. Mu dai shine ƙarshen wannan al'amari. Don Allah mai girma minista, mai girma gwamna, ka taimaka mana a yi sulhu da mutanen ga, don confrontation yaƙi bai yi da su, suna kashe mu kullun. Sai ce to shikenan. Ya tara jami'an tsaro, ya tara sarakuna, ya tara 'yan siyasa, ya tara 'yan kasuwa, ya tara masu kuɗi, ya tara duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Zamfara. Aka zauna aka yi mitin, ya ce su haɗu abin da suka so. Suka ce sulhu suka so. To in za a yi sulhu, wa zai ne zai zuwa wurin mutane nan? Ni dai ba ni zuwa, sannan ni ban san su ba. Ku kuma kashe ku suka yi, ba ku iya zuwa wurin su. Sai sun ka ce a'a, suna da wani mai zuwa wurin su. Wane ne? Sun ka ce Musa Kamara. Musa Kamara, wane ne Musa Kamara? Aka ce mashi ai yana nan Sokoto State ne. Don shi bai ma san ina Kamara take ba. Ce Sokoto State ne. Ya ce to a kawo shi inda zai zo. An ka kawo mai Musa Kamara, ya ce to amana zan baka. Da shi Musa Kamara da Moyi Sidi na Shinkafi da Murtala Dale Shinkafi da Lawali Moriki, haka an ka haɗa su ƙarƙashin kwamishinan tsaro Daura. To kana kula da su, ku je ku yi ma mutanen nan wa'azi, ku tabbatar da kun haɗa da wasu malamai kun je kun yi wa'azi. Haka aka haɗa. Shi ne fa aka ɗauki Hilux guda huɗu aka ba su, saboda ba za su tafi wurin nan da kafa ba.
Su kwamitin da za su shiga tsakanin su ne aka ba mota ko
A'a, ya za a ba waɗanda bai ma gansu ba? Su Musa Kamarawa su aka ba su yi amfani da motocin suna shiga cikin daji.
To amma mai girma dakta, abin da ke daura kai ga kalaman
Ai ban i da kai ka ba, ban i da kai ka ba. A'a, sai na kai ka inda zani, inda zani taya.
ni,
Bayan an yi wannan, to sai suka tafi. Da suka tafi sai ce to ya kamata a ba su SSA kowannen su. Ana biyan su ɗan Eh, bari ka ji.
Tambayar da nake so in yi kenan. In an ce shi minista Matawalle bai san shi ba lokacin yana gwamna, to ina mukamin shi ya fi?
Yau wato ai shine nake so, shine za ka gane.
Yawa, shine ce ma tambayar da nake so
To lokacin da suka tafi, assignment ne an ka ba su. To ku je ku lallashi mutanen nan, tunda ku kuna tare da su, ku lallashe su don Allah su tsaya su tabbatar da cewa ba su kama kowa ba, su tabbatar ba su kashe kowa ba. Abinda suka so shi gwamna ya ce zai yi musu. Saboda mi? Saboda jama'a ta su zauna lafiya. Kuma ko ni ne a cikin shuɗin gwamna lokacin nan, zan yi abin da yi domin mutane na su zauna lafiya, a daina kashe su. Suka ce suna son dusa, suka ce suna son a gina musu rugga.
Bayan sun tafi sun dawo, ya ce kun tabbatar? In ce to ku kawo mini in gansu mu rubuta. Haka an ka ɗauko wasu daga cikinsu, an ka zo da su Government House, aka rubuta cewa lalle lalle sun yadda za su aji makamai. Ya ce to ku kawo makamanku.
To
Suka kawo makamansu. Ai ba ida kai ka ba.
Ina kai ka.
Ai sai na kai ka wurin inda takardar nan ta hito.
Abin da nake so in kai ka shine da aka yi cewa wasu sun zo, shine bayan da ake cewa Bello Turji ya zo gidan gwamnati.
A Bello Turji bai zo gidan gwamnati ba. Wasu dai sun zo.
Eh, wasu da suka zo aka ce su kawo
su kawo bindigunsu su yi, suka kuma yadda, suka ce suka rantse da Allah, an kai musu rantsuwa kamar wanda an kai mana, sun saki wannan abu, ba su ciki, sun ka aji makamansu. Kuma ya ce a ta a sai musu dussa, an ka sai musu dussuna, an ka basu, kowace local government an ka bada. Sannan ya ce a fara gina musu rugga, an ka fara gina Maradun, aka ci gaba da gina rugga saboda inda za su zo su yi burtali, su sha ruwa da sauransu, da makarantu da komi duk an ka fara gina musu. Saboda mi? Saboda kar su ƙara kashe mutanen su. Kuma wannan abun yayi aiki domin ba wanda ya ƙara kashe wani. To su Musa Kamara wannan su ne suka ga ashe suna da wani godogo, tunda abun da ya ce ku zo, ya kamata duk a baku SSA. SSA nan da za a basu ba don komi ba, saboda in an tura ka assignment ya kamata kana da wani ihsani. Gwamnati ba ta iya Yawwa, akan shawarwari na tsaro.
Shine babban mai taimaka ma gwamna.
To kana da abun da zaka iya samu ka sarrafa ka taimaka ma iyalinka. SSA ɗin nan 150,000 50 kowane an ka yanke ne ana ba su domin mi? Domin su taimaka ma gwamnati, suna taimaka ma gwamnati domin a samu kan zare, a samu bakin zare. Haka suka samu wannan takardu. Bayan sun samu wannan takardu, aka ci gaba da yi, sai suka yi amfani da wannan dama suna karya ko ba gaba, suna tiya suna negotiating da mutanen nan, abun da ma gwamna bai sani ba suna yi. Daga nan har shi Musa Kamarawa sai ya buge ma suna ba shi kuɗi, yana siyo musu kayayyaki, yana siyo musu bindigogi, yana siyo musu albarusai, yana siyo musu motocin yaƙi. To kaga abu ya wuce wuri. Su kuma waɗannan motocin yaƙi ba da sanin gwamna ba, ba da sanin kowa ba, haka aka zo aka siyo motar yaƙi aka bashi. Daga nan suka yi betraying ɗin gwamna, suna betraying ɗinsu, gwamna ya ba da izini dukkansu a sauke su daga mukamansu. Ana sauke su da mukamansu, aka zo aka kama Musa cewa ya so abin nan na yaƙi. Aka te aka faɗa mishi, an ka ce an kama, ya ce ai dama ba SSC na ba, ma'aikaci na ba ne, kuma wallahi tallahi ba ni shiga. Wallahi gwamna abin da ya ce kenan gaba na, ya ce wallahi ba zan shiga ba saboda dama ba ma'aikaci na ba ne, kuma ba zan shiga ba don inda nisa shi ya tsallake doka, ya tsallake abin nan scope ɗin da na aje shi ya tsallake, don haka babu ruwana da shi, ba zan yadda ba, ba ruwana, ba zan shiga cikin wannan magana ba. Haka aka ci gaba da wannan sulhu har muka ga cewa sulhu na nan na aiki, har suka zo suka yi thwarting effort na gwamna, har aka zo kuma aka lalata sulhun, aka samu matsaloli. Wannan shine ummul haba'isar da gwamna ya san Musa Kamara. In ba haka ba, ai bai san shi ba.
Cikin kalaman da shi Musa Kamarawa yake magana akai, akwai cewa an sai gwamna ya bada kuɗi aka sai dusa, akwai magana an sayi shanu an masu kuɗi bugu ɗaya kamar koda 110,000 ne, kuma an ɗauko Bello Turji ya shiga gidan gwamnati, har ana ma zargin cewa shi gwamna lokacin Matawalle minista yanzu da kanshi ya ɗauki abin zuba abinci zuwa mashi abinci. Ya ka kalli wannan magana?
A to ni wannan ban ji shi ba, gare ka nika ji. Na farko dai na san maganar dusa. Ko kai ne kake gwamna aka ce a ba su dusa, ko kai kake gwamna har aka ce a ba 'yan bindiga dusa su yi shiru, su daina kashe mutane, dusa ce mi? Ko dusa ta tiriliyan nawa ce za a ba su, wallahi tallahi ya kamata a ba su da a bar su suna kashe mutane. Ran mutum guda yana zubar da jinin mutum guda haɗari ne. Ƙara ka bashi dusa, ƙara ka bashi tirela 1000 in dai zai bari, tunda ba a yi murƙushe su ta ƙarfin tsiya. To me dusa mi? A ba su dusa mana. Ni in ni ne gwamna Matawalle a lokacin, bayan dusa ma sai na haɗa musu da buhun abinci, sai na haɗa musu da duk wani kayan alatu wanda za su zanna su zauna lafiya, su bar man jama'a ta su daina kashe su, saboda ba iya confronting ɗinsu. Ba ni da sojoji, ba ni da 'yan sanda, ba ni da ko Zamfara State ma ba ta da kuɗin confronting ɗinsu a wannan lokaci. Saboda haka ya zo ne shi babu ma blueprint zuwa ne, saboda ba zaɓe an kai ba, kotu ta bashi, yana zuwa ƙididi ya faɗa ya iske wanga tashi hankali, ya iske yau a kashe 10, gobe a kashe 100, jibi a kashe 200, gata a kashe 50. To a ƙone gidaje, a kama ransom, a biya ransom, a kama mutane, da wace zai ji? Dole ya tashi tsaye ce kai, abinda mutanen ga suke so a yi musu, don Allah don Annabi in zanna lafiya. Haka aka yi musu kuma an ka samu zaman lafiya.
To, a matsayinka na ɗan siyasa kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum, ana ganin wannan abubuwan da ake ta zaƙulowa kamar akwai masu goyon bayan wannan abin, saboda wasu ba sa so su ga Bello Matawalle a matsayin minista.
Definitely.
Kana ganin akwai siyasa cikin wannan abin?
Definitely.
To, menene hujjojin nan?
Akwai siyasa. Na farko, a bari ka ji, me yasa tuntuni ba a takar da wannan maganganun ba sai yanzu da an ga 2027 ta kusa, kuma an ka ga gwamna Matawalle, minista Matawalle yana sunsunar kujerar gwamna? Na farko kenan. Na biyu, me yasa tuntuni da an ka kama shi Musa Kamarawan ba su haɗu da Murtala Asada ba sai yanzu? Sannan kowa ya sani da cewa Murtala Asada ba malami ba ne, sponsoring ɗin shi aka yana yi mutane walakanci, yana zagin mutane. Kowa ya sani duk inda ya ji magana. Ni yau ma ya zube mani Murtala Asada. Ka san dalili? Ban taɓa sanin Murtala Asada ba honko ne, bai da komi, bai da ƙwaƙwalwa, dolo ne, mahaukaci ne. Ya tara mutane jahilai suna mai ihu, suna mai kabbara. Ka gane ko? Inda yake bai da wata hujja. Ashe hujja ta ma hannun ɓarawo zai ansata, don duk wanda adda hujja hannun ɓarawo, ai ɓarawo bai shaida. Idan aka tafi kotu an ka san kai notorious criminal ne. Shi Musa kowa ya san notorious criminal ne, kuma an je kotu. Kotun ga da an ka ce za a tafi, in aka je kotu, yaya za a bari wanda is wanted, ana neman shi a kama shi, yana da cases, pending cases na kisan kai, na kisan jami'an tsaro, na ƙone gidaje, na ƙone mata cikin mota, na siyo ma bandit makaman yaƙi, na siyo musu motocin yaƙi, duk mai wannan cases ɗin, sannan a ce kuma ya ta shaidar wani? Ai it's not possible. Ai Najeriya ba lawless country ba ce. Najeriya akwai doka. So ba shaidar Musa Kamara ba ta karɓuwa ga addinance, ba ta karɓuwa a constitution ce, ba ta karɓuwa. Don haka shi Asada da yake ta wannan kakaba, ni wallahi tallahi na aza yana da wata hujjoji da sun ka aji da ya aji na cewa ya gabatar. Wallahi shuri-shuri ne yake, bai hana kuma ya je kotu, don shuri-shurin da yake bai hana ya mutu. Dole sai ya je kotu, kuma sai ya gabatar ma da kotu hujjojin da yake da su na kiran Bello Matawalle barawo, na kiran Bello Matawalle bandit, na kiran Bello Matawalle yana tare da bandit, yana sponsor din su. Ba ya yi, ba ya sponsor ɗinsu, ba ya tare da su, amma kotu za ta tabbatar. Shi kuma Musa da ya ce zai je ya yi, sai mu gani yaya ɓarawo zai ta yaya shaidar wani ana ce mishi ɓarawo. Babu. So a constitution babu wannan shaida, addinance, a shari'a addinin Musulunci babu wannan shaida. Musa ba shaida bane, domin babu inda an kai, babu dokar da ta yi recognizing nashi. Kuma in ma zai je ya shaida, ya je ya shaida. Duk maganganun da suke cewa Matawalle yana yi da wai yana yi da su bandit, yana yi da yan fashi, yana yi da, wallahi duk Matawalle da maganar da zai yi, ai akwai wasu maganganu da suka fita, ni ina da su, cewa yake don Allah don Annabi ku sake shi. Suka ce to ka ba mu kaza, yace ni ba zan ba ku kuɗi ba, amma dai na yi muku alƙawalin zan kyautata muku, ku sako mani mutane na. To duk iyakacin maganganun Matawalle kenan, babu wani, sai dai a sako mai mutane ne a kyautata. Matawalle bai taba ce ma Musa Kamara je ka ka ce ma Turji ya je ya kai hari ba gari kaza, je ka ka ce ma Turji ya je ya kai hari gari kaza, je ka ka ce ma Turji ya je ya kashe mutane gari kaza. Matawalle bai taba cewa haka nan ba, sai dai ya ce ku je ku gaya ma Turji ya bar ya sako wa mutane na, sannan ya daina wa'annan abubuwa da ya kai, ya daina yin su. Haka kawai yake cewa. In kuma akwai inda Matawalle ce a je a kai hari, a ƙone wannan gari, a ƙone wannan gari, a kashe wannan, a kashe wannan, sai su fito da shi. In kuma babu, Matawalle definitely ba dan ta'adda bane. Ah to, dan ta'adda duk wanda ya shiga sulhu dan ta'adda ne? Ashe Uba Sani ma dan ta'adda ne. Uba Sani ya shiga sulhu, kuma har yanzu sulhun yake aiki. To dan ta'adda ne kenan? Kaga ba dan ta'adda bane. In banda ma Uba Sani, gwamnan Katsina Masari ya shiga sulhu, ya zanna gashi ga barayin ga suna zaune suna sulhu. To sai dan ta'adda ne? Tunda yanzu ya ban matsayin shi, sai a ce mai dan ta'adda? Yanzu in Uba Sani ya bar gwamna, sai a ce mishi a dawo da wannan sulhu da ya mutane na jin daɗi, sai a ce ta'addanci yake? Eh, ya za ka bari wani irin gwamna ne, dolon gwamna ne zai bari ana kashe mishi mutane ya ƙi ɗaukan mataki? Dole ya ɗauki mataki, dole ne ya ɗauki mataki. So ni ina so ka sani da cewa wannan wallahi tallahi siyasa ce.
A iya cewa dai siyasa ce
NPDP ne su suke wannan, su suke haddasa wannan bala'i, kuma mu mun san su masu haddasa wannan bala'i. Kuma gaskiya za ta yi halinta, domin in Allah ya so ya yarda, Allah ya zai vindicating Matawalle, kuma ya riga ya vindicating nashi. Ni kuma da ya ɗauki ya naɗi suna, ya naɗi magana ta, ni ba na jin komai ai.
Yawa, tambayar ma da nake so in ji.
Ka san zai naɗi muryarka ko ya ka ji lokacin da muryar nan ta fara fita?
Wallahi tallahi, ni na rantse da Allah ban san zai naɗi muryata ba. In good faith, uba ne nake, ni zai gani lahira. Cikin mu guda da uba ne.
Kai ne yayan baban shi ko kai ne?
Ni Baba ne shi a yayana. To ya za a yi in sa tsammani ya naɗi muryata? Ya naɗi muryata kuma ya watsa ta, ya kai ma wanda ya yi uba ne Asada cewa ya sata, kuma Asada ya sata. Don haka sai ya je shi ma zai gani ga ƙwaryar shi. Kuma ina so ka sani da cewa ni ba zan bar su ba. Kowa ya san da ƙasar nan, wanda duk a ƙasar ga in aka ce mishi suna na, wallahi tallahi ya san hatsari na. Ba zan shi kai ne ya san hatsari ne. Saboda haka ba zan bar shi ba. Ya naɗi muryata ba tare da sani na ba. A addinance haramun ne, a constitution haramun ne, is a cyber crime. Ko shi kuma wannan wawan katon banzat Asadan ya tara mutane ya sakan masu muryar ba tare da izini na ba. Sai a tambaye ni za a saki muryata ba, a tambaye ni ba an ka saki. Ina iya kai su ƙara, cyber crime ne. Kuma bayan ma an naɗi muryar, sai da aka ƙara da AI wasu abubuwa, aka yayyanke ko ina, aka ɗebo wani wuri an ka sa. Saboda me? Saboda ya masu yadda suke so, ni kuma su nakasa ni, is a defamation of character. Don haka ni ba zan bar su ba. Sannan ina tabbatar maka da cewa ba za su yi nasara ba. Kuma Allah ya kai mu ranar shiga kotun, ya tafi ya yi shaidun nashi, mu ga takardun da za a kaiwa, ko kuma mu ji conversation din da za a kaiwa, ko kuma ya ɗauki Turji ya kai shi. Turjin ma ya baranta, ya ce duk cikin ƙasan nan babu wanda ya ƙi jini irin Matawalle, domin a lokacin Matawalle ne an ka kashe mai mutum 70 da ƙanana da yara. Saboda haka ba wanda ya bai so irin Matawalle, amma ya ce a yi ma Matawalle adalci. Wallahi tallahi Matawalle bai tare da barayi. Shi Turjin ya faɗi yayi. So Turji ya yi adalci. So ni ina tabbatar maka cewa na rantse da Allah, maganar Turji ta hita Murtala Asada mutunci da girma ko gaban Allah. Don Murtala Asada babu abun da yake sai cin mutuncin jama'a. Turji kuma bai cin mutuncin kowa, bai cin mutuncin kowa. In ka taba shi ne zai taba ka, amma Asada ko baka taba shi ba zai taba ka. So Allah shi raba mu da mutane irin Asada, kuma za mu yi maganin su da izinin Allah. Domin aka je kotu, in na kai su kotu, Matawalle ya kai shi kotu, ni ma zan kai su kotu, za su yi ma kotu bayani, duniya za ta sani.
Dakta, muna godiya.
Na gode sosai.
Gode sosai.
Na gode sosai, masha Allah.